Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Kamar kullum mukan kawo muku shahararrun malamai, musamman waɗanda suka yi wato fice musamman a cikin Afirka. A halin yanzu muna tare da wani shahararren malami wanda ake kira da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda shine chairman na Board of Trustee na wato JIBWIS, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, kuma shine shugaba na da'awa, wanda kuma malami ne mai faɗi a ji musamman a jihar Katsina da kuma gida Najeriya. A Allah shiga wata, masu kallon mu za su so su ji irin fa'idoji musamman na wannan wata mai albarka, musamman kan ciyarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na miƙa gaisuwa ga ainihin abin nan baki da kuma duka wanda yake kallon mu ko yake sauraron mu. Ƙara jaddada gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato batun maganar ciyarwa a tsari na musulunci general wani gimshiki ne mai girma, musamman a ɓangaren abin da ya shafi jihadi, wanda da'awa wani ɓangare ne na wannan jihadi. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa waɗanda zai ba mu ya nuna mana muhimmancin wannan al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayin da ya shirya zai fita jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da da'awa ko ainihin jihadi wanda aka sani, sai an gayyaci mutane, an yi asusu, an ainihin gayyato mutane, kowa ya kawo gudunmawar shi. Kuma yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da za mu koya shine wato mutum ya ainihin samu ƙarfin gwiwar ƙulla kwantaragi da Allah subhanahu wa ta'ala, ƙulla kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kasuwancin da babu kasuwancin da ke da riba kamar shi, ba imanin mutum ba.
Wato shi ne ciyarwa.
Batun maganar ciyarwa, domin asalin dukiya da Allah Maɗaukaki ya baka ko ya baku, riƙo ne ya baku, amma sai ya ba da umarni ya ce wa anfiqu, ku ciyar, min malillahi alladhi atakum, daga dukiyar Allah da ya baku, mana riko ne ka ciyar. To saboda rahama na Allah da muhimmancin ainihin ciyarwa, a lokacin da ka ɗebi wannan dukiyar ka ciyar kuma, to ta lokacin ta zama taka, ba kamar in ka batta ba ka yi amfani da ita a wajen ciyarwar da sauran ayyukan alheri da za mu yi bayani nan gaban su ba. Idan ba ka yi ba, ka barta a banki ko a kasuwa ko menene, Da ka mutu shikenan, yanzu wannan dukiya ba taka bace, ta zama ta magada. Amma wannan idan ka ɗauka ka ainihin abin nan ciyar, ka ɗauki dukiyar Allah, ka yi aikin Allah, ka ciyar da bayin Allah. To shine wata aya Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa: man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu menene adhafan kathira. Waye zai ainihin abin nan yi ainihin abin nan kukan kura ya baiwa Allah rance, ma'ana ya ɗebo daga dukiyar da Allah Maɗaukaki ya ba shi riƙo ya baiwa Allah a wannan lokaci, tunda aikin Allah za a yi, kuma dukiyar kana cirowa za ka yi wannan aiki ta zama taka, sannan da ka baiwa Allah ya zama ka ba shi rance, kuma rancen da in ya tashi maida maka zai yi rurruɓanya maka riɓi mai yawa. Wani wuri ya ce ad'afan kathira, rurruɓawa mai yawa. A nan ana maganar general ciyarwa, musamman akan abin da ya shafi batun maganar addinin Allah, maganar da'awa, maganar taimakon bayin Allah, kamar yadda in Allah ya so za mu yi magana nan gaba kaɗan. Ya ce idan kai mai karatu kana so ka gano amfanin da'awa, amin, amfanin infaq, ciyarwa, to akwai aya guda ɗaya wadda ta kawo misalin irin ribar da mai ainihin ciyarwa yake samu a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misali irin ribar kasuwancin da ainihin mai ciyarwa don girman Allah, saboda Allah yake samu in ya ciyar. Ya ce kamar mathali habbat, kamar manomi ne ya ɗauki kwara ɗaya na alkama ko abin nan dawa ko masara ya shuka. Wannan saboda albarkar wannan wuri da ya shuka da irin niyyar shi da tashi bullowa sai ta fidda sab'a sanabil, wato zangarniya ɗaya ɗaya har bakwai. Gero ne ko kamar dawa za ka misalta ko shinkafa, da aka tashi lissafa kan kowace zangarniya mi'atu habba, kowace zangarniya za a samu ainihin ɗiya ƙwara 100. Ɗari nawa kenan?
700 ya ruɓanya.
Kaga in ka ba da miliyan 1 ka ciyar, to in Allah ya so ya yarda za ka samu sakamako akalla na miliyan nawa? 700. Faɗa mini irin kasuwancin da ɗan kasuwa zai samu wannan.
Babu shi, Allah shi ba.
Abinda mutane kuma da yawa ba su fahimta ba, da yawa sun ɗauka ai sai an je lahira ne za a yi wa mutum wannan sakamako. Da yawa a nan ake saka musu, ko a saka wani ɓangare a nan, wani ɓangare a can. Sai dai kai ta ganin kawai kuɗi suna ta shigo maka ba ainihin abin nan tare da tunanin cewa za ka iya samun irin wannan hanya.
To a nan akwai buɗi kenan da za ka dinga gani.
Sosai kuwa, ai wato ka gwada ka gani, ka fito daga gidanka ba ka da kuɗi a cikin gida da menene sai naira 1,000. Ka ɗauki 1,000 ka ba da fi sabilillah, inda ake fi sabilillah, kai kallon abu mamaki. Wani abu ne wanda Yawwa, ka ba da don Allah, ka kulla kwantaragi da Allah Subhanahu wa ta'ala.
ka ba da don Allah.
A irin yanayin da kake ci, Allah ya fi ka sani. To in Allah ya so za ka ga abin mamaki yadda Allah Maɗaukaki zai maida maka. Wannan misali ne na ciyarwa saboda ɗaukaka addinin Allah a kowane lokaci. To akwai abu biyu. Aikin ibada yana da zamanin da in ka yi shi, irin rubin da za ka samu na lada da na sakamako da na riba sun fi sauran zamuna, kamar yanzu ranar Arafa, kamar ainihin waɗannan darare 10 na ainihin abin nan Ramadan. Irin abin da za ka ciyar a kowane gari kake a cikin waɗannan rabi, wato za ka samu riɓi linki linki mai yawa. Idan addu'a ne, irin sakamakon da za ka samu, za ka samu da yawa. In ka yi akan kana neman zuriya ta ƙwarai, kana neman ci gaba ne a al'amuran duniya, kana neman ci gaba ne a ɓangaren kasuwanci, ɓangaren aiki, ainihin abin da ya shafi al'amura ne na iyali da makamantansu. Wallahi tallahi mutane suna wasa ne da addu'a da kuma ainihin yin tawassuli da ciyarwa mutum ya yi addu'a.
Abinda nake nufi tawassuli, ka yi tsani, ka ɗebo naira miliyan 10 ka bada, kada ka ce ai maka addu'a, kada ka yi magana da kowa, kawai ka koma tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah: ina tawassuli da wannan sadaka da ne don Allah, Allah kai mini kaza, Allah kai mini kaza, Allah kai mini kaza. Wannan wato akwai abin mamaki a cikin irin wannan. To banda wannan, kaga wannan zamani, to kuma akwai wuri inda kuma har yanzu in a wurin ne kai, to irin ladan da za a rubanya maka kuma sun rubanya in kai a wani wuri kamar Makka. Idan kai sallah, bari in ɗauki misali, ko ka ciyar da miliyan 1 a cikin garin Makka, musamman kuma a irin wannan lokaci, ko kai sallah raka'a ɗaya, aƙalla za a rubanya maka, kasan sau nawa? Raka'a 100,000. Ɗaya 100,000. A Madina dubu, a Makka 100,000. So wannan ke. To a wannan lokaci kuma da muke ciki, kaga ya dace da dararen ƙarshe na Ramadan, kuma muna cikin wata jiha wadda Allah Maɗaukaki ya jarrabe ta, ko wata ƙasa wadda Allah Maɗaukaki ya jarrabe ta da ainihin bala'o'i, musibu daban-daban. Daga cikinsu akwai waɗanda suka sabbaba aka samu wato masu 'yan kasuwa, manya 'yan kasuwa sun zo sun zama ba su da koko, masu mulki gaba ɗaya sun gudu sun bar garuruwansu, ainihin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata an kashe musu iyayensu, suna ainihin cikin halin maraici, wasu ƙanana, wasu sun kai matsayin samari, wasu sun kai ma sun zan baligai. Waɗannan mutane yanzu nauyinsu ya komo kan. Saboda haka a daidai irin wannan lokaci na dararen ƙarshe na Ramadana, wanda ana tunanin ko gobe ko jibi Idi, ka yi ƙoƙari ka fidda abin da kake iyawa ka bada in fact, to wallahi ribar da za a samu ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce. Saboda haka akwai bambanci wajen ciyarwa a daidai wannan lokaci da ciyarwa ba a daidai wannan lokaci ba. Banda wannan, mai azumi idan ka taimaka mishi da buɗe baki, ko yaya gwargwadon ikonka, wata irin garaɓasa shine Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan azumin shi, zai baka ladan azuminka, kuma zai rubanya maka da ainihin ladan azumin wanda ka bai buɗe baki. A daga nan za ka fahimci hikimar mutanen da suke tattara mutane da yawa ana yin buɗe baki. Don haka za ka ga kamar mutanen Saudiya da sauransu, ba Saudiyar kawai ba, wato kamar Makka, masallacin Makka da na Madina, sai an yi rijista, an yi application, sannan a baka wurin da za ka je ka raba ainihin abin ka ciyar da mutane. Da yawa cikinsu daga can suke roƙon a samun musu wurare a nan cikin Najeriya ko Nijar ko abin ƙasashen Afirka ko Asia, wanda za su zaka tura ainihin dukiya ana ciyar da mutane. Saboda in ka ciyar da mai azumi miliyan, ya kai ka samu ladan azumin ka, kuma za a riɓanya maka irin ladan azumin su ba tare da an tauye musu komai a nasu ba. So da haka ciyarwa a cikin Ramadan take da muhimmanci. Babban abin koyi akan wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi dama ana yi mishi ainihin abin nan kirari da cewa mutum ne karimi, kamar yadda muke ainihin faɗi da Hausa, ma'ana mutum ne mai yawan kyauta. To sahabban Annabi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Ramadana ya shigo, wato yana kyauta tamkar irin iskan nan da take kowa mai ƙarfi, wato kusan tana samun kowa da ba yankewa ba abin nan.
kowa da kowa,
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wasa da batun maganar kyauta da ciyarwa a cikin ainihin wannan wata na Ramadana. Kuma duk wanda yake wannan abin a duk inda yake, da yardar Allah bai taɓe ba.
To, Allah shiga ta malam, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba wannan shiri na Zauren Malama. Masu kallon mu, kar ku manta muna tare da wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, wato wanda kuka sani ya daɗe yana gwagwarmaya musamman kan addinin Musulunci, musamman dukkanin faɗin tarayyar Afirka.
Da kuma ƙasar Najeriya, ba inda ba a san Sheikh Yakubu Musa Hassan ba. Allah shiga wata malam. Mun ji fa'idar ciyarwa, akwai fa'ida kuma ta daban wadda ke da falala, wadda ita ce ziyara ko zumunci. Shi kuma wannan ya yake a musulunci?
Kafin wannan kayan maganar abin da yake da alaƙa da ciyarwa, shi ne batun marayu.
Gaskiya ne.
Da ɗan fara magana irin yadda Allah ya jarrabe mu da marayu a wannan. Shi ciyarwa ga marayu kuma da tufatar da su yana da wata miza ta musamman. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa duk gidan da aka riƙe maraya ana kyautata mashi. Maraya abin da yake kyautatawa a wurin shi, ka bashi abinci, ka bashi tufafi, a saka mishi fuska, a riƙa ainihin ɗebe mishi kewa da iyayen shi. To duk gidan da ake wa maraya wannan, wannan gida Allah Maɗaukaki zai sanya alheri a cikin shi, akwai albarka a cikin wannan gida. To yanzu idan aka samu gidaje kuma a unguwan nan suna ta taimakawa marayu, suna ciyar da su, suna ainihin kyautata musu, kaga unguwar gaba ɗaya sai Allah Maɗaukaki saukar mata da alheri, saukar mata da albarka. Idan kuma gari ne haka, haka ma in jiha ce haka ƙasar. Wannan yana ɗaya.
Idan ba a yi kuma sai
Sai matsala ce ta afkuwa.
Inna lillahi.
Sai matsala ce ta afkuwa, akasin alheri sai ya zama shine duk gidajen da ake ainihin wato matsawa marayu, ana kuntata musu, ana menene, sai su samu akasin alheri. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, a halin da ake ciki yanzu, kusan dukkan ainihin abin da masallatan ta, manya-manyan masallatan da inda ake tafsiri, inda ma ba abin nan, tana da kwamitoci musamman a cikin wannan wata na marayu, domin a samar musu da tufafi, ba tsummo kara ba, tufafi, ko ka kawo sabi ko ka kawo tufafi masu kyau da kuma abinci wanda za a ainihin abin nan ciyar da su waɗannan abin nan marayu. Saboda akwai damuwa da tashin hankali a ce yaro maraya ran sallah ya ba inda zai je ya tilasta baba a yi mini ɗinki ko mama a yi mini ɗinki. Ga 'yan uwan shi suna ta murna an yi musu ɗinki, an yi menene, a ci abinci da makamantansu. A waye gari ka ga waɗannan yara akwai abin tausayi. To don wannan ne wato ainihin muke ta kwaɗaitar da mutane cewa a yi ƙoƙari waɗannan kwamitoci na marayu waɗanda mafiya yawa amintattu ne, a riƙa tura musu taimakon da ake so a baiwa marayu, domin akwai dubban marayu da suka zo suka rijista suna neman taimako na tufafi da makamantansu a wannan lokaci, har ma da batun magana ainihin abin nan karatu. Banda wannan, ina son jama'a su fahimci wani abu. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna na ƙasa ya ba da sanarwa cewa yana kira ga dukkan musulmi, fidda kai da yawa da ake fidda, zakkar fidda kai, yawanci ma sai a ajiye ta, ba za a ba da ta ba har sai an tafi idi. Kaga ta zama ba fidda kai ba kenan, ta zama mai sadaka kamar sauran sadaka, ba ta da miza irin na fidda kai. To wannan zakkar fidda kai da ka ɗauke ta ka je ka kai wa kwamitin marayu, da ka danka to Yawwa, kafin a tafi idi.
Ana so a ba da ta kafin a tafi. Dan
Da ka ɗauka in ka je ka miƙa wa kwamitin marayu, kai ka fita. Saboda me? Ya zama yanzu dukiyar maraya. Su mafiya yawan waɗanda suke handling kwamitin marayu sun san Allah Maɗaukaki ya ce, "Innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nar." Waɗanda suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci, wuta kawai suke cin ma cikinsu. Saboda haka za su yi iyakacin ƙoƙarin su tabbatar da cewa sun raba. Mun roƙe su da 'yan agaji da makamantansu, duk in aka kawo musu irin wannan, a yi ƙoƙari, tun da akwai lambobin waya da makamantansu, a raba ga ainihin waɗanda suke mabukata. So wannan kira ina fata ku yi ƙoƙari a isar da shi ga ainihin abin sauran jama'a.
To a gurguje malam, duk da ana gwada mana lokaci, muna son mu ƙara jin fa'idar ita ziyara ɗin da kuma zumunci.
Yes, yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai suka koyar da mu a cikin irin wannan lokaci, musamman lokacin abin nan idi ɗin nan, wato kai wa juna ziyara da yin Ainihin abin nan ado da ainihin kyautatawa ainihin abin nan alaƙa tsakanin mutane. Ita ziyara tun asali dama addini ya gwada mana sadar da zumunci, ai ziyara kenan.
Na'am.
Sadar da zumunci saboda Allah yana sanya a samu wasu muhimman ainihin fa'idoji guda biyu.
Masha Allah.
Allah zai tsawaitawa mai sadar da zumunci rayuwar shi, tsawaitawa ta hakika, ƙara musu shekaru, ko tsawaitawa ta Allah ya sa albarka a cikin rayuwar.
Allahu Akbar.
Kaga dai riba ce wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma Allah zai yalwata mishi abin nan arzikin shi. Kaga wannan ita ma fa'ida ce. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da ainihin abin nan suna ta karantar da mu wajen batun sallar idi ɗin nan, wato in an yi idi a kai ziyarce-ziyarce ga 'yan uwa da sauran abokanan arziki da makamantansu, da ainihin abin nan sadar da zumunci ta hanyar batun maganar abinci, da kuma sake ainihin kau da kai ga yara ainihin abin nan ƙanana su ɗanyi abin nan nasu, wato wargi ake cewa, da wasanni da menene yawa, hatta akwai 'yan kaɗe-kaɗen da aka ainihin abin nan ce a kau da kai in an ga suna yi, amma ba irin waɗannan na lalata na abin nan turawa da ake kawa ce za a yi don sai a haɗu maza da mata da makamantansu ba. A'a, a'a, yan dai ainihin abin nan kaɗe-kaɗe irin nan abin nan gargajiya waɗanda babu iya shege a cikinsu, babu maganar ainihin batsa da makamantansu, ba cuɗanya tsakanin mata da maza.
Ma'ana don su samu walwala.
Yawwa, to waɗannan duk suna daga cikin abubuwa waɗanda ake haka. Kuma mutanen da suka yi abinci, an san akwai wasu gwagware ne, wasu kuma suna cikin talauci ba abin nan, su ma a taimaka musu, a rarraba musu abinci su ci da sauransu. Waɗannan duk suna daga cikin mahasin abubuwa kyawawa wanda idin musulunci ya bambanta da shi da sauran idoji.
To mun gode ƙwarai da gaske malam da wannan gudunmuwa. Masu kallon mu, a tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda ake kira da Sautin Sunna, wanda yake a cikin jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Gashi malam ya koro bayani kuma ana gwada mana lokaci yayi. A sai mai kowa mai komi ya sada mu wani lokacin domin ci gaba da irin yadda za a faɗakar da al'umma don tausasawa al'umma da kuma samun tagomashi wanda ake buƙata na rahama Allah. A masu kallon mu, kuna tare da gidan talabijin na Hausa Bakwai TV wanda ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin tarayyar Afirka, kusan ƙasa 57 da ke kallon mu a halin yanzu. A malam, mun gode da wannan gudunmawa da ka ba mu.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode, masha Allah.
Thank you very
A masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani makon inda za ku ji mu da wani sabon shirin ko kuma ci gaban wannan shiri. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma abokan aiki na da kuma dukkanin wanda ya tama wannan shiri ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Bayin Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.